To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. To alhamdulillahi, a wasu 'yan uwa suna ta tambaya cewa yaya kamfanin mu yake dafa ɗan shila. To alhamdulillahi, gashi yau mun kawo muku yadda muke dafa ɗan shila insha Allahu a gaggauce, duk da dai dama mun taɓa nunawa a can baya. To gashi wannan wani sabon salo ne. Yauwa, kun san kullum ta Allah ana ta samun ci gaba, wasu abubuwa suna ƙara fitowa, shi yasa muke nuna muku, ba mu muku ƙwauro ko kaɗan, ba mu muku ƙwauro. Shi yasa za mu kawo muku duk komai in ya maza ya samu, muka jiyo ko muka gano muka tabbatar da ingancin shi kuma muka gwada. Wasu kuma sai mun yo bincike, mun yi karatu a cikin littattafanmu sannan muke fiddo muku da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To kafin mu ci gaba, in wannan ne farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe ga nan da kuma alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan taimako namu da muke ta faman yi. Muna fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, alhamdulillah. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani ɗan shila ne ake samowa kamar guda biyu. Bayan an riga da an samo ɗan shila guda biyu, sai a wanke su, a samo masu mai, kar a samo tsaffin tantabaru, a'a ba sa yi. Daga nan gurin kuma sai a kawo kayayyakin magunguna. To yadda ake dafawa ga su nan, wannan kamar a ce ɗiyan tafashiya ne, su ne muke zubawa yanzu kamar yadda kuka gani. To su ana dafa su ne da ruwa, wasu ana dafa su da ruwa a cikinsu, wasu kuma a'a sai a wajen dahuwar in an riga an dafa wannan an zo an saka afuwan tantabarar ko kuma ɗan shilar, sannan kuma sai a zuba. Sai a zuba musu ruwa, sai a tafasa su kuma sai a tace su, a tsiyaye su gabaki ɗaya. Saboda haka amma a yanzu haka wannan kamfani mai suna Al-Aurak ya yi ready kuma ya samar da wannan magunguna gabaki ɗaya. Ga duk wanda yake buƙata zai iya kiran mu ga lambar wayan mu nan, zai iya kiran kamfani. In sha Allahu za a samu wannan itace tun daga itacen ci da kaza, itacen cicciɓi, yauwa itacen ci da kifi da kuma ɗan shila duka gabaki ɗaya. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai mun zuba musu ruwa cikin nufi na Allah, kuma yanzu a ɗora su bisa wuta kafin ka ce mi duk da dai yankewa muka yi. Nan gurin sun riga da har sun dahu, abin da ya rage mana mu tace. Kun gan shi? Gashi nan sun riga sun dahu, ruwa ya mana daidai yadda muke so kuma za mu tace shi. Bayan mun tace shi sai mu ajiye shi gefe guda, sai mu wanko tukunyar mu. Idan a ita za mu kuma dafa wannan ɗan shila namu. To sai mu wanko ta, in kuma da wata shi ke nan falillahil hamdu. Mu dai wannan gare mu muka ce to bari mu maimaita a cikinta, shi yasa muka wanke, muka tace, muka dawo da su. To nan take za ka ɗauko wannan 'yan shiloli guda biyu kamar yadda kuke gani, sai a zuba su cikin wannan tukunya. Bayan an riga an zuba su cikin wannan tukunya shi ke nan sai ya kasance an kawo kamar ɗan tattasai guda biyu haka ko uku ma, sai a sa tafarnuwa 'yar madaidaiciya haka da ɗan attarugu tsanwa, ba a so yayi yaji sosai saboda kar ya kashe maganin. Daga nan gurin sai a ɗauko sauran magungunan su kuma wanda ake sa su a nan gurin, kamar wannan yajin riɗi ne. Yaji ne na riɗi, na ni'ima ne sosai, an yi haɗa-haɗa a cikinsa. To sai a ɗan zuba kamar misali cokali biyu ko zuwa uku haka misali ko biyu da rabi. Yauwa, daga nan gurin kuma duk wani magani da aka sani wanda amma aka ga an sanya shi a cikin wannan haɗi na itace na ci da ɗan hila, to duka gabaki ɗaya gashi nan dai kun ga yadda ake zuba su daga baya. Za a ga kalolinsu daban ne. Wannan kuma sai a ɗauko 'yar albasa irin wannan, sai a ɗan saka 'yar albasa, idan da citta ɗanya sai a ɗan gurza ta sai a ɗan sa. Idan kuma babu, in kuma akwai spices ɗin da mutum yake so, sai mutum ya iya sawa. Ɗan rediyo dai da amman kar ya ci ƙarfin lamarin gabaki ɗaya. Wannan kuma waɗannan 'ya'ya ne na tafashiya da muka ce mun sa su ne muka ƙara wanke su daga can tunda akwai garin magani a jikinsu, muka wanke su suka fitar, za mu ƙara maimaita su su ci gaba da abin ga. Sannan kuma sai aka ɗan sa 'yar habbatus sauda 'yar madaidaiciya, ko da teaspoon ma zai isa, saboda ita tana fitowa ne sosai, tana yin baƙi, wani baya iya ci in ya ganta. Yauwa, duk da dai kuma tana magunguna sosai. Yau kuma yana da kyau a ce ana ɗan tarfa ta da ita da riɗi duka gabaki ɗaya a cikin irin wannan dafe-dafen na magani. Bayan nan sai a ɗauko wannan ruwan magani da muka tace, kun ga kamar jiƙa shi aka yi ko dafa shi aka yi, da wanda muka tace shi ne wannan a cikin tukunya, sai mu zo mu zuba shi gabaki ɗaya a hankali in ya riga da ya kwanta. Dama an tace shi, to amma can ƙasa za ku ga akwai sauran citta-citta a ƙasar tashi. To.
To daga nan za mu ɗora su bisa wuta ko kuma mu ɗan zuba mai ɗan madaidaici kamar yadda kuke gani, man gyaɗa ne wannan. Man gyaɗa ne ɗan madaidaici aka zuba, sai mu kuma mu iya kawo ɗan kori ko yaya ne. Yauwa, shi ma dan dai yayi ƙanshi yayi kuma daɗin ci. Ya sa kuma man ba da yawa ake sawa ba. Yauwa, ga wannan kori ne muke ɗan ɓalɓasawa kaɗan a ciki domin ya kasance ya mana ɗanɗano mai daɗi. Duk da dai magani ne, ba don daɗi za a ci ba. To bayan nan sai a ɗan kawo ɗan gishiri sai a zuba. Wannan gishirin da kuke gani mai ƙwaras-ƙwaras kenan. Sai na ɗan ƙara kaɗan, nake tunanin bai isa ba. To daga nan gurin kuma sai a kawo magi mai tauraro Mista, ba a sa farin magi. Mai star ake sawa, guda ko uku ko huɗu za su isa in sha Allahu su dafa waɗannan 'yan shiloli. Yauwa. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. To ga shi nan magi guda huɗu, yauwa, guda huɗu ne ga shi nan muka ɓare muka zuba a cikin wannan dahuwa. Yauwa. To bayan 'yan mintuna, bayan an ɗora ta, sai a riƙa yi ana kula da ita, kun gani. Dandanan kun gani har lokaci ya yi ya dahu. Yauwa, ɗan abin da ya rage miyar ta ɗan ƙara ja kaɗan. Kun ga yadda romon yayi kauri, yayi kyau, duk magunguna ne aka sa. To yana da kyau a ce ana lura da shi don kar ya kama. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. To wannan duka gabaki ɗaya uwar gida, amarya, yauwa, budurwa wadda za a yi wa aure, duka gabaki ɗaya duk ana musu wannan kuma suna ci. Da yardar Allah kuma ana samun natija ta ɓangaren maganin sanyi, matsin ciki, maganin basir, yauwa. Duka gabaki ɗaya duk wannan abubuwan yana yi, yana matsin ciki sosan gaske kuma ya saka ni'ima. Mun gani har ya riga ya dahu, yanzu dai ga shi nan. Kar ku mance da yi mana subscribe, na maimaita na ƙara maimaita, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku mana like, inda rabo ma ku yi mana comment, ku gaya mana daga ina kuke ko kuma ku nemi a ba mu shawara, ga comment section nan za a iya rubuta mana da dai sauransu. Kuma ga lambar wayan mu nan, muna neman shawarar ku tare da addu'o'inku. Sannan kuma YouTube channel ɗinmu da TikTok ɗinmu nan ne muka sa wurin a ga waɗannan abubuwa a iya. Ba cikin WhatsApp ba ko kuma a kira a waya a ce wai a gaya mun ya zan yi abu kaza, ya zan yi abu kaza. A'a. Ga shi nan gurin duka gabaki ɗaya mun ajiye. Muna muku fatan alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba, mun gode.